Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da warhaka, barkamu sake kasancewa tare da ni a cikin wannan shata mai suna Sirrin Banki TV. Darasin mu a yau zai nuna muku da zaka hana ma wato wani ya cire kuɗi da account ɗinka ta hanyar amfani da ATM ɗinka, ko da ka bashi ATM card ɗinka ko kuma ka bashi lambobin sirrin ATM card ɗinka. Insha Allah a cikin darasin namu zan koya muku wannan. Amma kafin mu shiga cikin wannan darasin namu, muna roƙon ku idan yau ne sabon zuwan ku wannan namu, muna roƙon ku da ku taimaka ku danna mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a rinƙa sanar da ku sabbin shirye-shiryenmu da za mu ɗaura. Idan wannan bidiyon namu ya burge ka, muna buƙatar ka taimaka ka mana like. Wannan like da kuke danna mana shi ke ƙara mana ƙarfin gwiwa na ganin cewa mun kawo muku sabbin shirye-shiryenmu akan lokaci. Mun gode, bari mu shiga cikin bidiyon mu kai tsaye. Da farko dai ana buƙatar ka shiga cikin application ɗinka na First Bank kamar haka. Sai ka jira shi ya buɗe a daidai wannan lokaci. Idan ya buɗe kamar haka, sai ka sa pin ɗinka da ake amfani da shi na application ɗinka na First Bank, misali gashi. Sai ka jira ta buɗe a daidai wannan lokaci. Gashi nan tana searching sai ta buɗe. To a wannan lokaci ana buƙatar ka taho nan ga, wato sai ka shiga nan ga na inda ka nan cikin wanda kana shiga, sai ka taho nan ga inda aka ce card service, gashi nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi za ka taho nan, za ka ga credit card, Visa card, Visa prepaid, debit card request, sai ka shiga nan ga debit card. Kana shiga zai buɗe ma. Masha Allah, gashi nan ya buɗe ma, ga hoton ATM card ɗinka nan. Sannan idan ka duba ga wuri guda uku nan sun tanada inda ake amfani da su wurin cire ma kuɗi a account ɗinka. Na farko da ATM, wato ATM machine. Na biyu kuma online, wato hanyar online ta cire kuɗi online, ta sayan kaya online, ta Jumia da makamantan hakan, ko kuma ga wani point of sale, wato cire kuɗi da POS. A taƙaice, ko da ka ba mutum sirrin ATM card ɗinka ko kuma ka ba shi ATM ɗinka, matuƙar dai ka rufe ɗaya daga cikin waɗannan, insha Allah ba zai cire ma kuɗi a account ɗinka ba. Misali, bari mu ga na farko. Misali, ba na son in cire kuɗi a ATM kwata-kwata, ATM machine. A daidai wannan lokaci sai in taɓa nan ga da wani lokaci gashi nan ta ce mu sa pin ɗinmu, wato wanda muke amfani da shi wurin transfer. Misali, a daidai wannan lokaci sai in sa pin ɗina nake yin transfer da shi, misali na ATM card. Misali gashi nan nasa, wato sai in validating. Kana yi za ka ga cewa wannan abin ya rufe. Gashi nan misali yanzu gashi nan ya rufe. To wani lokaci idan baka son wato wani ya cire ma kuɗi ta hanyar online, misali irin 'yan Yahoo za su kira ka, wato su ce ka ba su lambar na sirri na ATM ko kuma su samu ba tare da sanin ka ba. A wani lokaci idan ka ga ba daidai ba, sai ka shiga nan wani online ne ga lokaci gashi nan, sai ka shiga online. Kana shiga za su ce ka sa pin ɗinka na ATM, misali gashi nan, sai ka sa pin ɗinka na ATM a daidai wannan lokaci gashi nan. Kana shiga sai kana validating a daidai wannan lokaci, gashi nan kana validating. A daidai wannan lokaci za ka ga wannan abin ya riga rufe, gashi nan ya ce ma operation successfully. A halin da muke ciki yanzu gashi nan ka rufe online transaction, wato sai ka to ka rufe wato point of sale. Misali baka son wani ya ci ma kuɗi account ɗinka ko kuma baka son wani ya ci ma kuɗi da POS ko kuma baka son ya ci kuɗi da POS. A daidai wannan lokaci sai ka taho nan ga wani point of sale, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi zai ce ka sa pin ɗinka wato na ATM. A daidai lokaci sai ka taɓa sa pin ɗinka ATM. A daidai lokaci gashi nan na sa pin na ATM, sai ka danna validating. Kana dannawa za ka ga cewa wannan wato abin ya riga ya rufe, ba wanda ya isa ci ma kuɗi account ɗinka, misali gashi nan. To wani lokaci sai ka idan kana so kuma ka buɗe, za ka sake taɓa shi, misali sai ka taɓa sa pin ɗinka a daidai lokaci. A daidai lokaci gashi nan ka sa, wato sai ka validate ɗin shi. Kana validation, insha Allah za ka ga wannan ya buɗe, gashi nan operation successfully ya riga ya buɗe.